أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah wata'ala, kowa mai komai, wanda ya bamu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a daidai wannan bigire mai albarka cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, Niamey Saye, cikin farfajiyar jami'ar musulunci, Jami'atul Islamiyya bin Niger. Yau muna Juma'a 12 ga watan Ramadana, hijira Annabi sallallahu da kuma zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan March 2023 miladiya Annabi Isa, inda muka gama bayani wancan satin ko kuma jiya a cikin batu cikin wato ƙarfin shugaba sallallahu alaihi wasallam, da kuma fasali da ya yi magana a cikin wato kamewar shugaba daga dukkanin wato abin da babu ruwansa a ciki, na daga kamewarsa ta ido da sauransu baki ɗaya. Yau kuma za mu tashi sabon fasali.
الفصل السادس عشر.
Fasali na 16.
نعم. حسن العشرة والأدب وبسط الخلق.
Eh, to wannan fasali ne da zai maka magana akan kyakkyawar zamantakewa ko kuma kyawawan zamantakewa ko kyakkyawar zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga halitta baki ɗaya. Wa adabihi, da wato laduban shugaba ga halitta ɗin, wa basɗi khuluqihi sallallahu alaihi wasallam, da shimfiɗawar ɗabi'ar shugaba ga halitta, ma'a asnafil khalqi, tare da dangoga na daga halitta ko dangogi na daga halitta, ma'ana mabambantan halitta daban-daban. To zaka ji kyakkyawar zamantakewar manzon Allah a cikin wannan babun, da irin ladabin shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan babun, da irin yadda manzon Allah yake shimfiɗa wato ɗabi'arsa mai kyau ga halitta ɗin baki ɗaya, kuma halitta ga kowane irin wato sunfin halitta. Eh.
وأما حسن عشرته وأدبه وبسط خلقه صلى الله عليه وسلم.
Wa adabuhu. Wa amma husnu ishratihi, amma kyakkyawar zamantakewar manzon Allah ga halitta, wa adabuhu, da laduban shugaba sallallahu alaihi wasallam ga halitta, wa basdu khuluqihi, da kuma wato shimfiɗar ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma asnafil khalqi, tare da dangogin halitta sallallahu alaihi wasallam, wannan mabayyani ne.
فبحيث انتشرت به الأخبار الصحيحة.
To da wannan ne intasharat bihil akhbaru sahiha, wato hadisai ingantattu suka yaɗu, suka tabbata, suka yi wato suka yi yawa a cikin wannan bayani akan kyakkyawan zamantakewar manzon Allah, Ladabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato tawadu'un manzon Allah da shimfiɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa kyakkyawa ga dukkanin halitta Allah baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda ya san annabi da wannan ya san shi. Sannan hadisai ingantattu waɗanda suka yi shuhura da waɗannan bayanan duk suka tabbata. Eh, babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face shi wannan sahabin yana jin cewa a wajen annabi, annabi ya fi so na akan kowa daga cikin sahabbai.
Kowane sahabi kuma yadda nake ji annabi ya fi so na, haka kowane sahabi yake ji annabi ya fi son sa. Wannan menene? Yana cikin husna ishratihi wa adabi wa bastu khulqihi sallallahu alaihi wa sallam. An fahimta ko? To a wannan babun zamu ji wannan.
قال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
في وصفه عليه الصلاة والسلام.
Cikin sifanta shugaba sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali yake yi.
كان أوسع الناس صدرا.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi yalwar ƙirji ga dukkanin halitta Allah. Ƙirjin manzon Allah ya fi yalwa ga dukkanin halitta. Ma'ana sanyin zuciya da sanyin rai da rashin fushi da alkhairi ga halitta, to babu irin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وأصدق الناس لهجة.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin halitta gaskiyar kwaɗan harshe. Zancen manzon Allah ya fi na kowa. In manzon Allah ya magana, an je ƙarshe.
وألينهم عريكة.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin halitta wato sauƙi da laushi da tausasuwar ɗabi'a. Arika, ɗabi'a.
وأكرمهم عشرة.
Kuma ya fi dukkanin halitta wato ɗaukakuwar wato ma'amala da zamantakewa mai kyau ga halitta Allah baki ɗaya.
حدثنا أبو الحسن علي بن مشرف الأنماطي فيما أجازني.
To Abul Hassan Aliyu bin Musharrafin Al'anmaɗi ya zantar da ni fi ma ajazanihi, cikin abin da ya min ijaza a cikinsa.
وقرأته على غيره.
Kuma ya karanta shi a bisa waninsa.
قال: حدثنا أبو إسحاق الحبال.
Ya ce: Abu Ishaq al-Habbalu, mai sai da igiya shine Habbalu, ya zantar da ni.
حدثنا أبو محمد بن نحاس.
Abu Muhammad bin Nahas ya zantar da ni.
حدثنا ابن الأعرابي.
Ibn al-Arabi ya zantar da ni.
حدثنا أبو داود.
Shi Ibn al-Arabi yana ɗaya daga cikin almajiran Abi Dawud Sajistani, wanda daga cikin wato ɗaliban Abu Dawud waɗanda suka yi ruwaya Abu Dawud a wajensa, sunan Abi Dawud daga ciki, to akwai shi Ibn al-Arabi ɗin nan. Suna da yawa wanda duk za mu ji su a nan gaba. Ya ce shi kuma Abu Dawuda sahibu sunan ya zantar da shi.
حدثنا هشام بن مروان.
Hishamu bin Marwana shi kuma malamin Abi Dawuda ne. Abi Dawuda ya ce Hishamu ya zantar da ni ɗan Marwana.
نعم، ومحمد بن المثنى.
Da Muhammadu ɗan Tagwai, Allah ya ji kan mayan shi.
قال: حدثنا الوليد بن مسلم.
Ya ce: Walidu ɗan Muslim ya zantar da ni.
حدثنا الأوزاعي.
Auza'i, Imam al-Auza'i ya zantar da ni.
نعم، سمعت يحيى بن أبي كثير.
To dama in ka ji Imam al-Auza'i, ai ka ji Yahya ibn Abi Kasirin. Yace Yahya ibn Abi Kasirin ya zantar da ni wannan hadisi.
يقول: حدثني محمد بن عبد الرحمن بن أسعد بن زرارة.
Yana cewa: To Muhammadu bin Abdurrahman bin As'ad bin Zurarata ya zantar da ni.
عن قيس بن سعد.
Daga Qaisu ɗan Sa'adu.
قال:
Yace Qaisu ɗan Sa'adu yace:
نعم، زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ziyarce mu.
نعم، وذكر قصة في آخرها.
Ya ambaci kissar har zuwa ƙarshenta.
نعم، فلما أراد الانصراف قرب له سعد حمارا.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan ya ziyarce shi, abin da aka yi an yi so, shugaba ya yi nufin zai koma gida. Sai shi wato Kaisu ɗin, an gane, bin Sa'ad, sai ya kusanto da shugaba sallallahu alaihi wasallam himaran, jaki.
نعم، ودع عليه بقطيفة.
Wa wadda'a alaihi bi qatifatin. Sai ya shimfiɗa akan wato jakin qatifatin, wata 'yar shimfiɗa.
Ko ka ce katifa. Ka san katifa larabci ne. Katifa larabci ne. Ainihin sunan qatifa. Bahaushe da ya ji kawai abu mai laushi sai ya ce to katifa. A gani, wa wadda'a alaihi bi qatifatin, sai shimfiɗa akan wannan jakin wata 'yar shimfiɗa mai laushi, ta ce katifa.
فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi sai ya hau.
ثم قال سعد.
Sai Sa'adu ya ce,
يا قيس.
Ya kai Ƙaisu.
اصحب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ina so ka abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tafiya, ka raka shi.
قال قيس.
Sai Ƙaisu ya ce,
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اركب.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ƙaisu, irkab, kai ma hau, zo zo mu tafi, hau.
فأبيت.
Sai Kaisu kuma ya ji nauyin Annabi Muhammadu, manzon Allah yana kai, ni ma na hau kai. Kai, ai ban da ƙarfin zuciyar da manzon Allah yana kai zan hau kai. Eh, kawai sai yi ladabi a wajen nan. Sai ya ce, ya Rasulullahi, mana afuwa.
فقال.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إما أن تركب وإما أن تصرف.
Ko dai ka zo ka hau mu tafi, ko kuma ka koma.
فانصرفت.
Sai Kaisu sai ce, ni dai gaskiya ba zan iya hawa abin hawa da manzon Allah ba. To kawai sai na haƙura, sai na yi ladabi, sai na koma. Wannan yana cikin babin ladabi, an gane ko? Wannan hadisi ne Abi Dauda ya kawo sanadinsa da makamancinsa ta a cikin littafinsa, wanda Ahmadu ma ya fitar da shi, Imamun Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafinsa Al'amalul Yawmi wal Laila, an gane ko? Ibnu da Ibnu Sunni da Ibnu Majah, an gane ko? Haka Al-Hafiz a cikin Talkhis ya fitar da shi, shi ma wannan hadisi da sauransu baki ɗaya. Imamun Nawawi ma ya ambace shi a cikin Khulasa nasa, an gane ko?
وفي رواية أخرى.
A cikin wata riwaya kuma daban.
اركب أمامي.
Kaji fa, manzon Allah ya ce hau, hau gabana. Eh, kai ne ma za mu gabata a gaban. Eh.
فصاحب الدابة أولى بمقدمها.
Ya ji karamcin shugaba, ya ce fasahibu dabbati aula bi muqaddamiha, ma'abocin dabba shi ya fi cancanta da magabacinta. Ma'ana ma'abocin dabba ko kuma ma'abocin abin hawan shi ne wanda ya fi cancanta da ya hau gaba ya je. To na kai zo ku hau, zo ka hau gaba na, tunda dabbar ta gidanku ce. To waye zai iya shiga gaban annabi? A'a, mala'iku baki ɗaya a bayansa suke. Eh, shi ne gaban kowa, shi ne gaban da ba shi da wani gaba sai Allah. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤلفهم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana haɗa kan sahabbansa baki ɗaya, yana wato wa'azi gare su tare da gargashinsu.
ولا ينفرهم.
Baya kore su, baya kore sahabbansa.
ويكرم كريم كل قوم.
Kuma yana girmama mai girman kowace al'umma. In wani babba ya zo daga cikin al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bashi girmansa da matsayi.
ويوليه عليهم.
Kuma bari wani babba daga cikin wata ƙabila ko wata al'umma ta zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta musulunta, an gane ko? To shugaba yana shugabantar da wannan shugaban waccan ƙabilar da ya zo, ya kasance shugaba ne shi bayan ma ya musulunta a cikin al'ummar tasa. To shine wa yuwallihi alaihim, yana shugabantar da karima qaumin, karima kulla qaumin a kansu. Kai babba ne a cikin mutanenka, sai ka zo ka musulunta. To ba shugaba ba zai idan ka musulunta ba wai a ce muƙamin can naka ka dawo, a'a, a matsayin nan naka ne shi zaka koma ka ci gaba da jagoranta al'ummarka da shi. Yanzu Abu Sufyana bayan an yi fatuhu Makkan ya musulunta, ya akai? Ai manzo Allah bai ce tunda kai ne sarkin Makka ba, to yanzu babu wani sarki, ni kaɗai ne sarki kawai.
Manzo Allah ba mulki ya zo yi ba. Yace to kai ne sarkin dai, har yanzu kai ne sarkin al'ummaka, ba wanda za mu sa bayan sarki. To wayi wallahi alaihim, yana shugabantar da mai girman kowace al'umma akan al'ummarsa.
ويحذر الناس.
Kuma yana wato zaburar da mutane da gargaɗin mutane da shiryar da mutane cikin gargaɗinsu.
ويحترس منهم من غير أن يطوي عن أحد منهم بشره.
To yana kwaɗaitar da su ayyukan alkhairi da alheri. Yuhazziran nasa, yana gargaɗin su daga barin dukkanin abin da Allah baya so, annabi baya so. Wa yahtarisu minhum, yana kwaɗaitar da su dukkanin ayyukan alkhairi baki ɗaya. Min gaira an yaɗuwiya an ahadin minhu bashrahu, ba tare da.